Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Yarima Anwar kashi na 11. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya a daidai inda Anwar ya zare takwabinsa ya shiga yaƙar waɗannan baƙaƙen zakuna na tsafi wanda girmansu ya kai misalin jaki da suka taso masa. Ya zare takwabinsa ya shiga cikinsu domin gwada jarumtakarsa, ya yi musu ƙyar ɗaya babu wanda ya kai labari. Anwar bai ko huta ba, ashe duka tsuntsayen nan da zakunan nan duk jama'ar sarkin nan ce, amma sai da ya ƙare su baki ɗaya. Daga ƙarshe sai ya ga shi kansa sarkin nasu ya fito a zahiri, ya dube ya sunkuyar da kansa ƙasa, kana ya cire kai ya ce, Allah shi ya baiwa kansa sani, kuma ajali yana gaggauta kai wanda kwanansa ya ƙare inda zai mutu. Babu makawa kuwa, idan har mutuwarka ce ta zo, to yau baka da kaico, sai ka tafi lahira mafi munin saduwar makoma. Tur da makomarka in har ta muzanta. Zan kashe ka da gaggawa da wannan hasken da kake inkarinsa yana wanzuwa ne daga haske zuwa haske na bayan Allah masu ibada. Aljani yayi dariya ce, kai yaro, bokanci ƙarya ne, domin na turo bokan bokaye kuma ƙwararre a fannin sihiri ka hallaka shi. To ka sani bokan da ya tarbiyance ka ya faɗa ma kuskure cikin halin saninsa sa'ad da zan hallaka ka. Kai bari wannan zancen ma, ai mutum ba shi da rinjaye a bisa aljani, kuma in ban da jahilci da yarinta yaushe ni da na rayu shekaru 2200 har mutum mai ƙanƙantar shekaru zai hallaka ni. Anwar ya fusata ya ce, kai canka, Allah wadaranka azzalumi matsoracin sarki, da kake cewa yaro ba zai iya hallaka ka ba, to ina sauran jama'arka, ko kuwa su ba aljanu ba ne? Ai ko ga mu mutane ba ma baya a ga ragon sarki, sai wanda aka san zai fita yaƙi, zai fita ya yi yaƙi, ko da kuwa ya mutu an san ba akan gadonsa ya mutu ba. Wannan ya cancanci yabo. Anwar yana son ya yi wa wannan aljani wayo ya fito yadda idan ya zare takwabi ba zai samu damar ya ɓace ba, amma ina bai sami wannan damar ba. Sai ya sake tunani, ya ga tun da dai ya san amfanin takwabi da sarƙa, to ai bai san na ɗamara ba. Sai ya sauko da kan dokinsa ya rataye takwabin nasa a jikin dokin, ya tafi kusa da shi da nufin ya kwance ɗamarar nan ya doke shi da ita idan ya taso masa. Ko da aljanin ne ya ga ya bar takwabin nan a jikin doki, sai ya yi iska ya riƙi dokin ya kama takwabin, ya yi ya cire ta ya kasa. Anwar ya ce, tunda kana so ka kashe ni, na yi maka izini ka ɗauka. Da ya masa izini sai kuwa ya ciro ta ya riƙe ta yana cewa, to yau waye gatanka, wa zai ƙwace ka? Anwar ya yi murmushi ya ce, ba ni da wani gata sai Allah. Aljani ya fusata ya zare takwabin nan. Haba, ai ko da zarewarsa sai hasken nan ya fita ya shiga idonsa, nan take makance, ya ji kamar ana sa masa garwashi a idonsa. Ya jefar da takwabin ya dinga tsalle-tsalle yana tumuwa da ƙasa. Anwar ya zagaya ya ɗauki takwabinsa. Jama'ar nan suka yi shiru suna jin ikon Allah. Daga ƙarshe ya bi shi ya dube shi ya yi masa mummunan sara, nan take kama da wuta ya ƙone ƙurmus. A nan tasa ta ƙare. Mutanen nan tsoro ya kama su, ya zo wurinsu yana cewa su fito waje, amma kowa ya kasa fitowa, suna zaton ko shi ma Anwar ba mutum ba ne aljani ne. Da ƙyar dai aka samu wani mutum ya daure ya fito ya zo wajen shi. Sannan ragowar jama'ar su ma suka fito suka zo suna mamakin abin da ya yi na jarumtaka. Anwar ya ce da su, ‘yan uwana ku daina mamakin wannan, ai ban fara komai akan abin da ya fito da ni daga gida ba. Tafiya ce a gabana ta shekara guda, zan yi ta ne domin ƙwato ƙanwata da ke can tsibirin Jinni. Wannan ɗan faɗan da kuka ga na yi, kawai ina gwada irin ƙarfina ne da na makamaina kafin na fara haɗuwa da miyagun halittu da baƙaƙen aljanu da ifiritai. Yanzu dai babban abin da yake gabana shine in tafi in ƙwato muku garinku da aka kore ku daga cikinsu. Zan shiga yau misalin sulusin dare na farko in yaƙi abin da ke cikinsa zuwa asubahi in gani. Mutanen nan suka ce, kai yaro, mun gaya maka mu mun yafe, ka yi tafiyarka kada ka hallaka a banza. Ya yi murmushi ya ce, ku daina gani da idanu ko ji da kunne ya fiye muku. Waɗannan maganganu naku ba komai suke ƙarawa ba sai rahin tsoro da ƙaimi. Da mutanen nan suka ga Anwar ya dage sai suka haƙura suka ƙyale shi. Ai babu komai, mai rabon ganin baɗi sai ya ganta. Dare na yi ya tafi wajen da tsohon nan ke ibada, suka zauna suna hira, yana baiwa Anwar labarin haƙiyancin da ake yi na zalunci a cikin nashiyoyi daban-daban. Yake cewa, kaga dai yanzu babu wani gata a tare da Mu sai Allah. A halin yanzu sashin wasu jama'a daga cikinmu suna fuskantar barazanar mutuwa da mummunan tashin hankali saboda ƙarancin ababen rayuwa, wanda a can farkon ma ba mu rayu a cikin sa ba. Zai wuya a sami kwanciyar hankali a tsakaninmu, domin a duk lokacin da al'umma ta waye gari a cikin matsi, to a gaskiya za su dinga fama da yawan tashin hankali. Wasu ma sai kaga imaninsu ya raunana, daga nan sai a dinga samun ta'addanci da yawan zubar da jini a junansu. Gama wannan kalami nasa ke da wuya, sai hawaye ya zuba daga idanunsa. Anwar ya ce, ya baba, duk musulmin da ya yarda cewa Allah ne gatansa, to kuwa komai tsanani da ya shiga, da sannan Allah zai kawo masa sauƙi cikin gaggawa. Bari dai kawai, na san cewa a yanzu ana jaraba ku ne a matsayinku na masu imani. Jarabawa ce mana, jagora ya kuma sallah jaraba ku ne a matsayinku na masu imani. Jarabawa ce mana, jagora ya kuma sallaba mu akan Allah ya sallaba mu akan azzalumai, amin. Cikin sulusin dare na farko, Anwar ya ce da tsoho, zan je in ba wa doki na abinci, domin rabansa da cin abinci yau kwana 3 kenan. Nan ya yi haka ne don ya yi wa tsohon nan dabara, domin idan ya gaya masa inda zai je ba zai ƙyale shi ba, kuma baya son ya saba masa. Tsoho ya amince da hakan. Anwar na fita sai ya tafi wurin dokinsa ya hau, ya tafi tsibirin nan da zuwansa ke da wuya. Ta wata hanya ya iske wani rami wanda ruwa ke wucewa, ya ga ta nan ne kaɗai zai iya shiga. Ya ja da baya yi wa dokinsa ƙaimi, ya sakar masa linzami. Yana zuwa dokin ya yi tsalle ya haye ramin, kana ya shiga. Da shigarsa ya fara hangen waɗansu manya-manyan gumaka da kuttunan tsafi. Ya dubi garin nan, gashi alƙarya mai ni'ima Allah ya ajiye bayansa zaɓaɓɓu, amma waɗansu mushrikai sun zo sun kore su, sun ƙwace. Yana tafiya yana tunani har ya kai ga wani ɗakin da suke bauta. Ya sauka daga dokinsa ya tafi a ƙasa. Yana zuwa ƙofar garin sai ya hangi wani ƙaton gunki an kewaye shi da wuta a gabansa, kuma ga waɗansu mutane masu kama da dodanni, gashin kansu ya rufe musu baki kuma ba su da gemu, suna waɗansu irin maganganu, ga ƙaho guda biyu a kansu, ɗaya daga goshinsu ɗayan kuma daga ƙeyarsu. Sun doshi kimanin 500, sun shagala da abin da suka sa a gaba. Sai da ya ƙare musu kallo, daga nan sai ya kwance ɗamararsa ya riƙe ta sosai, ya yi shiri, sannan ya yi kira da babbar murya irin mai gigita wanda bai san za a yi masa ba. Ya ce, ya ku ɗaukacin mushrikai, mummunar cikawa ta tabbata a gare ku. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ci gaban wannan labari. Mu haɗu a littafin Yarima Anwar kashi na gaba. Na.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.